Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai rahimi za mu fara. Barka da zuwa da wannan aji na tattaunawa akan harshen Farisanci. Muna aji na ɗaya, Allah ya yarda wannan zama na bakwai kenan. Amma zai zamanto cewa zama na farko akan wannan ɓangare da ake ce mishi Nigaresh Farsi. Abubuwan da ya shafi rubutu, yadda ake rubuta shi harshen Farisanci ɗin. Ta yaya muka fara zaman da muka yi na ɗaya zuwa bakwai? Yawanci kamar yadda aka kawo magana a muƙaddama cewa hadafi shine ido ya gani yadda rubutun harshen Farisancin yake da kuma kunne ya ji. Sannan kuma wataƙila baki shi ma ya ɗan fara koyan faɗa. To, ƙafa ko in ce taku na gaba zai zamanto cewa abubuwan da ya shafi rubutu ne, wanda shi ne za mu fara yanzu, in Allah ya yarda. To, akan Nigaresh Farsi, shi dai wannan harshe na Farisanci yana da muhimmanci ɓangarori daban-daban. Akwai ƙasashe daban-daban da ake amfani da shi. Sannan abin da ya fi muhimmanci a ganina, akwai ɗimbin arziki na ilimi wanda yake a ƙunshe mutanen da suka gabata, akwai shi a cikin harshen Farisanci ɗin wanda za a iya amfana da shi na tarihi da kuma yau da gobe in Allah ya yarda. Abubuwan da suka shafi adabi, ilimi kala-kala har da na addini da na zamani shi ma. Na sani dai wanda duk ya tsinci kanshi a wannan waje yana sauraron wannan bidiyo ɗin zai zamanto cewa an san da haka. Wannan dai wani ƙari ne shi ma na kawo shafin haka a nan. To tun da taku na gaba ya shafi alƙalami ne, za mu ɗau alƙalami a hannu mu fara koyon yadda ake rubuta su harshen Farisanci ɗin. Za a fara da harfofi da kuma kalmomi dai. Sannan wannan wani tunatarwa ne, wani ɓangare na aya na Alkur'ani. Lallai shi alƙalami da aka ɗau shi a hannu yana taimakawa sosai wajen koyon ilimi, ba kan harshen Farisanci kaɗai ba, duk wani ɓangare wanda mutum zai iya tunani a kai. So ɓangare na farko za mu ɗan duba baya mu ga harfofin harshen Farisanci ɗin wanda mun riga mun kawo su a baya, amma yanzu na kawo su a wannan shafin shi ma domin tunatarwa. Ga su nan dai da kuma yanda ake karanta su. Yanda ake karantawa ɗin na kawo shi misali a rubuce da Hausa kenan, rubutun Turanci Hausa. Sannan kuma a ɓangare a gefe yanda ake rubuta shi da Farisanci ne. Ga shi: alif, alef, be, pe, te, se, jim, ce, he, khe, dal, zal, re, ze, je, sin, shin, sad, zad, ta, za, ain, ghain, fe, kaf, kaf, qaf, lam, mim, nun, vav, he, ye. Yana da muhimmanci, yawanci yara 'yan aji ɗaya misali kan zamanto cewa zuwa lokacin da za a gama aji ɗaya sukan haddace wayannan harfofi ɗin. Ko da yake ba dole mutum sai ya haddace ba, duk dai yanda mutum yake so, ga su nan dai. To, yanda ake rubutawa shi misali wannan ɓangaren ga shi an rubuta benevis.
Benevis yana nufin ku rubuta. To hadafi dai ina sa rai misali a fara a hankali a hankali, mutum yana kallo ga takarda da alƙalami a gefe zai ba da ma'ana sosai, sai a gwada rubutu ɗin. Ni ma nan zan gwada yin rubutu mu gani idan zai yiwu, ko da ɗaya ɗaya guda biyu ne, sannan sai mu wuce gaba. Misali shi wannan gashi mutum zai yi daga sama zuwa ƙasa. To alƙalamin nawa dai sai a hankali. Shi amma kar ya wuce layin haka. Wannan da pen ɗin da nake yi akwai wuya, ko da yake ko da kan takarda ɗin shi ma zai zamanto cewa akwai wuya. Amma masu sauraro suna kallo, zan so ya zamanto cewa an fara ana rubutu ɗin. To daga sama kenan zuwa ƙarshen layi, ko kuma wannan zai zamanto cewa daga saman layi zan taho da shi ƙasa haka kamar alif kenan. Ana rubuta shi haka. Ko kuma waƴansu rubutun misali daga dama zuwa hagu ake yin shi. Alƙalamin nawa dai da yanayin rubutun nawa shi ma ba ƙwararre ba ne, ɗan koyo ne, amma dai kawai manuniya ne. Zan so duka masu kallo su yi rubutu ɗin kamar yadda aka nuna. Shi kuma wannan haka. Wannan haka. Mutum na iya tsayar da bidiyo ɗin sai ya ɗan duba yadda ake rubutun ya yi da kansa kafin a ci gaba. Wannan daga ƙasa zuwa sama ne, yana taimaka hannu ya saba ya ake rubutu shi harshen Farisanci ɗin. Kun ga shi wannan yadda ake yin shi, daga ya ɗan taso daga sama sai ya bi kan layin, sannan kuma a ƙara tasar da shi ya yi sama. Idan na iya yin haka misali haka, misali gashi dai sai haƙuri. Ga wannan shi kuma yadda ake yin shi, daga ɗan sama za a jawo shi yayo ƙasa kamar re kenan. Sai aka koyi yadda ake rubutu da sauransu. To mu ci gaba, me muke da shi nan gaba? Shi ma dai rubutun ne, a rubuta wayannan abubuwa. Bari ni ma in ɗan kawo wannan wajen mu ga ina yake. Misali, misali, misali ba, wannan shi haka yake. Ya Allah. Shi rubutun Farisanci shi ma wani ilimi ne sosai wanda har makaranta ake yi malam, ka ga yadda suke rubutawa kunun ban sha'awa. To amma dai wannan ba na koyon rubutun ba ne irin mai ban sha'awa ɗin, wannan dai wanda za a ɗan rubuta dai masu karantawa kuma su gane abin da ake rubutawa. Mu ƙara gaba. Ga misali haka a rubuta shi, zamanto cewa hannun ya ɗan saba. Sai wannan kamar yadda ake he kenan saman ɓangaren sama. Shi haka kamar yadda suka nuna. Hannuna na rawa akan wannan alƙalamin da nake amfani da shi. Zai zamanto cewa a takarda ko kan takarda ɗin da alƙalami zai fi sauƙi na fata. Wannan shi kuma gashi haka. Shi kuma wannan gashi a kan layi ake yin shi, ɗan buɗi ɗin. Kun gani? Haka. To zai ba da ma'ana gaskiya a gwada shi. Wannan daga sama zai zo layi sannan ya yi haka.
Yi guda uku, ai na yi ƙoƙari. Wannan shi kuma, kun ga wannan akwai bambanci da layi guda biyu na sama haka. Shi za a ɗan ja shi sannan a yo ƙasa haka. Ɗan ja shi sannan a yo ƙasa. Gani? A ɗan ja shi sannan a yo. Sannan a lura da wannan layin haka dai gashi da ruwan blue haka, shine zai ba da hanya. Ga su nan dai da yawa duka a gwargwada mu gani, ni ma na in yi ko da ɗaya biyu mu wuce gaba mu ga wannan shi kuma ga yanda ake yin shi a ɗan saman layin, wannan ya taho ƙasa. Daga ɗan saman layin zan fara ya taho ƙasa. Amma masu sauraro, mai so ya koya sai ya ɗauki littafi, takarda ya cike su haka. Shi kuma wannan ga yanda ake yin shi kamar yadda suka nuna haka. Ɗaya, biyu, uku. Shi kuma wannan yanda ake yin shi, misali da farko mutum zai wannan haka, sannan sai ya kawo na sama kamar kaf kenan da gaf. Ɗaya, biyu, uku. Shi wannan akwai ɗan wuya inda na gan shi, musamman da wannan abun da ke hannuna. Ɗaya, biyu, uku. Ga wannan shi kuma kamar he kenan, haka ake kawo shi, jawo ya rufe shi haka, ya jawo ya rufe shi haka. Na yi uku. Wannan kamar ye, ga inda ake yin shi, ya taho sama. Na yi biyu, ga na uku. To, sai wannan shi kuma da kamar wuya abun. Da wannan abun da ke hannuna nake rubutu da shi. Kun ga an ɗan fara daga ɗan sama, sannan yana da kaman haƙora guda uku. Zamanto cewa ga haƙora ana gani sun fito, sai kuma ɓangaren ƙarshe. Kun ga wannan mun same su guda uku. Na gaba fa, na gaba gani gashi. Ɗamila hannu ake ce mashi ko yaya? Muga ɗaya sai kuma a kawo shi haka. Da farko wannan ake sawa sai a kawo na sama biyu. To, sai haƙuri, wannan gashi uku. Wannan ga wani ɗamula hannun daban. A kan layi za a fara, sai yo ƙasa sannan a dawo kan layi. Ɗaya yo ƙasa a dawo kan layi. Biyu yayo ƙasa sannan a dawo kan layi. Uku. Sai ga wannan. Ya Allah. Ɗaya, biyu, uku. Misali ba. Wannan shi kuma da farko kamar he za a yi shi, amma he ɗin yana da kamar hula ne zan ce mashi. Kun ga haka na kulle sannan sai in kawo ɗori a kai. Da farko na kulle sai in kawo ɗori a kai. Misali, kawo na kulle zaren sannan sai in kawo. Misali ne. In an yi shi a takarda zai taimaka. Wannan shi ma gashi zan fara daga nan kamar yadda suka nuna, sai in yo sama sannan in yo ƙasa. Ɗaya, biyu, uku. Wannan gashi alif mai hula kenan za mu ce mashi, ga yadda ake yin hula. Biyu, uku. Ya isa haka. Wannan bai da hula, alif, wannan mai hula. Wannan bai da hula, wannan mai hula. Ko? To, na gaba fa. Muga shi ma To, ba na gaba, ƙarshen zaman kenan, wannan zama na takwas. Allah ya taimaka, sai an jima. Assalam.